Abubuwa na ƙara ɗaukar zafi a yankin tekun Gabas ta Tsakiya da Tekun Indiya, a daidai lokacin da duniya ke fatan a samu tattaunawa maimakon yaƙi. Iran, China, Rasha sun sanar da shirin gudanar da babban atisayen sojin ruwa na haɗin gwiwa a arewacin tekun Indiya a cikin wannan watan da muke ciki na Fabrairu. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan atisayen gargaɗi ne kawai ga Amurka ko ko shiri ne na gaske domin rura wutar rikicin? Rahotanni sun nuna cewa wannan atisayen haɗin gwiwar sojin ruwa ne na Iran, China da kuma Rasha. Sannan za a yi shi ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin tashin hankali tsakanin Tehran da kuma Washington. Kafafen yaɗa labaran Iran, musamman Press TV, sun bayyana cewa wannan haɗin gwiwa na nuna ƙarfafa dangantakar soji tsakanin ƙasashen guda uku, musamman a fannin tsaron ruwa. Haka kuma wannan sanarwa ta biyo bayan wani shiri da Iran ta bayyana na gudanar da atisayen harbi na gaske a tsawon kwanaki 2 masu zuwa a mashigin Hormuz, wuri mai matuƙar muhimmanci ga kasuwancin man fetur na duniya. An kiyasta cewa kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya na ratsawa ta wannan mashigi a kowace rana. Idan rikici ya ɓarke a mashigar Hormuz, masana na gargaɗin cewa hakan zai iya girgiza kasuwannin makamashi na duniya tare da tashin farashin mai. Ƙasashen gabas da kudu maso gabashin Asiya na daga cikin waɗanda za su fi shan wahala idan aka samu katsewar iskar mai. Atisayen Iran na harbi na gaske an fara shi a yau 1 ga watan Fabrairu, jim kaɗan bayan da Amurka ta tura rundunar jiragen ruwan yaƙi ƙarƙashin jagorancin USS Abraham kusa da gaɓar tekun Iran. Sannan wannan lokaci da aka zaɓa ya ƙara tayar da hankalin Washington. Rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta fitar da wani gargaɗi mai tsauri daga dakarun IRGC na Iran, inda ta ce Amurka ba za ta amince da duk wani mataki da zai zama barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin ba. CENTCOM ta ƙara da cewa ba za ta lamunci shawagin jiragen Iran a kusa da jiragen ruwan Amurka ba. Haka kuma ba za ta lamunci kusantar jiragen ruwa cikin sauri da zai iya zama barazana ga sojojin Amurka ba, ko nuna makamai kai tsaye ga dakarun Amurka a yanayi mai cike da shakku. A nata ɓangaren, Iran ta ce atisayen haɗin gwiwa da Rasha da China na da manufar ƙarfafa tsaron ruwa da haɗin kai tsakanin sojojin ruwan ƙasashen, ba wai manufarsa tayar da hankali ba ne. Wannan atisayen mai suna Maritime Security Belt an fara shi tun a shekarar 2019, kuma an gudanar da shi sau bakwai zuwa yanzu. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba zai iya bayyana cikakken mataki da zai ɗauka ba a yanzu, amma ya tabbatar da cewa manyan jiragen ruwan Amurka na kan hanyarsu zuwa yankin. Ya ce ya san Iran ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da za ta haɗa da makaman nukiliyarta ba, amma yana fatan kar su yi hakan. Iran kuwa ta bayyana cewa tana maraba da tattaunawa, amma ta jaddada cewa diflomasiyya ba za ta yi nasara ba muddin ana yi mata barazana da kuma tsoratarwa. Haka kuma masana harkokin tsaro na ganin cewa wannan jerin atisayen da tura sojoji alama ce ta gwajin ƙarfi tsakanin manyan ƙasashen, duk da cewa a yanzu babu wanda ke son yaƙi kai tsaye, domin irin wannan yanayi da ke cike da makamai da barazana na iya kaiwa ga kuskure da zai jawo mummunan sakamako. A halin yanzu duniya na kallon wannan rikici cikin fargaba tare da fatan alheri, kuma kowa na jiran ya ga ko tattaunawa za ta yi nasara ko kuma makamai ne za su yi magana a madadin tattaunawar. A ɓangare guda kuwa, rahotanni daga manyan kafofin watsa labarai sun nuna cewa jiragen bama-baman Amurka da makamai masu linzami masu nisan zango sun isa Gabas ta Tsakiya, kuma an shirya su domin a kai hari. Rahotannin sun nuna cewa rundunar sojin Amurka ta shirya kai hare-haren farko da za su nufi manyan cibiyoyin nukiliyar Iran da muhimman filayen jiragen sama na Iran da kuma cibiyoyin umarni da sarrafa soji. Manufar, a cewar masu sharhi, ita ce rage ikon Iran na mayar da martani idan aka kai mata hari. A gefe guda kuma, Iran ta saka dakarunta cikin shirin ko ta kwana. An ƙara tsananta matakin tsaron sararin samaniya zuwa mafi girma a wannan lokacin, inda aka tsara tsare-tsaren tsaro mai matakai da dama, daga makamai masu dogon zango, matsakaici har zuwa masu gajeren zango. Sannan Iran za ta yi amfani da tsarin kariyar sararin samaniya na ƙasashen waje da na gida, ciki akwai S-400 da ake danganta shi da Rasha, Tare da Bavar 373 da kuma Khordad 15 9D da Magic. Duka an haɗa su a manyan wuraren radar da ke rufe sararin samaniyar ƙasar. Waɗannan tsare-tsare na nufin hana duk wani hari samun cikakken iko a sararin samaniyar Iran ba tare da kakkaɓo shi cikin sauri ba. Tsarin S-400 da kuma S-300 na kare muhimman wurare, musamman cibiyoyin nukiliya da na umarni. Bavar 373 kuma na iya kai farmaki kan jirage ko kuma drones da suka shigo sararin samaniyar ƙasar, da sauran makamai masu linzami har kusan kilomita 200 idan suka shigo ƙasar. A ƙasan wannan mataki akwai Khordad 15 da sauran tsare-tsare na matsakaicin zango domin kare manyan biranen ƙasar da kuma sansanin soji, har ma da jirage masu ɓoye kansu, sannan da masu shawagi a ƙasar. Sannan a ɓangare guda kuma akwai bindigogin harbo jirage da sojoji za su yi amfani da su, wanda ake ce musu MANPADS. Waɗannan bindigu za a yi amfani da su a kusa da muhimman wuraren gine-gine. Sannan Iran za ta yi amfani da radars wanda suke iya gano jiragen da suka ɓoye kansu da kuma na'urorin sauraron sigina ba tare da bayyanar da kansu ba. Masana tsaro na cewa duk wannan tsarin tsaro mai matakai da dama, jiragen yaƙin Amurka masu fasahar ɓoye kansu irin su B-2, B-21 da F-35 an ƙera su ne musamman don kutsawa irin waɗannan tsare-tsare. Bugu da ƙari, Amurka na da ƙwararrun na'urorin yaƙin lantarki da za su iya rikitar da radar kai tsaye da kuma hanyoyin sadarwa a sa'o'in farkon hari. Saboda haka, duk da cewa tsarin tsaron sararin samaniyar Iran na iya ƙara tsadar hari da kuma rikitar da shi, amma yawancin masana na ganin ba zai yi tasiri dangane da teknolojin Amurka na jiragen yaƙinta ba, sakamakon ba a taɓa ganin an yi amfani da su ba. In ya tabbata a wannan lokaci na'urorin da Iran take da su suna iya ɓaro waɗannan jirage na F-35 da kuma B-21, to babu shakka an ba wa Amurka aiki ja na cewa duk teknolojin da take amfani da shi ko take wa mutane ƙaryarsa zai zama cikakkiyar farfaganda domin ta nuna ƙarfin makamanta da kuma jiragen yaƙinta. A halin da ake ciki dai a yanzu, duniya na kallon wannan rikici da idanu biyu. Ƙaramin kuskure na iya jefa yankin gaba ɗaya cikin wutar yaƙi mai faɗi. Amma sai dai har yanzu ana samun wasu kira daga wasu shugabanni da masana da cewa a zaɓi hanyar tattaunawa maimakon makamai. Za mu ci gaba da kawo muku sahihan labarai tare da bincike mai zurfi. Ku ci gaba da kasancewa da channel ɗin Alhaq News.